الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 17 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 39 ko? Haka ne? In ana bibiya, darasi na 39, shafi na 30 da nawa? 38 ko? To sai a duba shafi na 38. A baya, idan 'yan uwa dai ba a mance ba, mun yi karatu ne akan abin da ya shafi attaraf ko? Wato kar ku yi dariya ko kar ku yi farin ciki, ya ku waɗanda kuka tasa rayuwar wadaƙa a gaba. Babu ko shakka rayuwar wadaƙa abu ne wanda muka sani akwai haɗari a ainihin cikinta. Ka ce ba ta rasa nasaba da abin da ya jefa mu cikin wannan hali da muke yau. Kowa dai kuɗi yake so ya samu. Tarafu walgina mutalazimani, tambaya ce ko? Shin wadaƙa, jin daɗi da wadata abubuwa ne da suke tafiya tare? Bi ma'ana, duk mutumin da yake da wadata ne yake rayuwa irin ta na iya ko rayuwar ganin dama, ko koya abin yake? Wattarafu fi aghlabi ahwalihi qa'imun 'ala al-ghina wa mabniyun alayhi. Haka ne? Shi jin daɗi, wadaƙa, yin yadda aka ga dama, idan ka kalla cikin mafi yawan lokutansa, to yana ɗoruwa ne akan wadata. Mafi yawan abin da yake kawo wadaƙa shine mai wadata. Ana ganewa? Idan mutum mawadaci ne kuma aka yi rashin sa'a ba tarbiyya addini, bi ma'ana ba addini yake tafiyar da shi ba, sai ya rafkana cewa akwai lahira, sai ya tsaya yana ginin duniya. Wani zaka ga ya kai shekara 60, 70 yana dab da raminsa na kwanciya, amma a lokacin yake siyan lafta-laftan gine-gine yana gyarawa. Ana ganewa? Kamar yadda na sha yin wannan bayani, a wannan ƙasa tamu Najeriya, mafiya yawan waɗanda suke ɗauke kuɗin gwamnati ba yara ba ne ƙanana. Mafiya yawa mutane ne waɗanda rayuwa ta ƙare masu, amma mutum zai kwashe dukiya fiye da yadda baka zato, fiye da yadda baka tsammani. Muna gane wannan ko? Kamar yadda muke magana da wani ɗan uwa, ya ce ya ga ina cikin waɗanda suka ce a yafe wa Buhari. Ɗan uwa ne mai wa'azi, ɗaya daga cikin malamai, ya ce na ga kana cikin waɗanda suka ce a yafe wa Buhari.
Ba ka ganin wannan zai sa sauran su ci gaba da ɗibar dukiyar mutane? Sai na ba shi amsa, ni ko ina cewa kullum ko ina faɗin wannan, ba ma zargin Buhari da ɗibar dukiya, amma muna zarginsa da sakaci akan haƙƙin al'umma. Shi karan kansa yana da wahala ka je ka duba account ɗin Buhari ko ka ga ya tara wasu gidaje ko wasu motoci. Mutum ne da Allah ya bashi ƙana'a dangane da abin duniya. Jama'a, muna gane wannan? Abin duniya da duk wanda ya san shi bai zargai ba. Amma ina ne matsalar shi take? Mutum ne mai sakaci. Sakacin shi ne ya haifar da al'umma suka shiga muguwar ukuba. Jama'a, muna fahimtar wannan? To zaka kama mutum ne akan laifinsa, ba akan laifin da ake ganin bai yi ba. Idan ka tara mutum 10, takwas za su ce ma ba sa zargin Buhari da sata kuɗi ko da tara dukiya a shi karan kansa. To kaji, wannan shine dalili. Na biyu, ya fito ya ce a yafe masa. Da shi Buharin da wani Buharin, duk wanda ya ƙi yafewa bai saba wa Allah ba, kuma bai yi laifi ba. Wanda ya ce ban yafe ba. Kun gane inda matsalar take? Amma yafiya tana da alkhairi. Amma mutumin da ya tabbata ya ɗauki kuɗin ne, ya gina manya-manyan gidaje, ya yi kamfanoni a ƙasar waje, ya zama ɓataccen mai kuɗi, ba tare da ya dawo wa mutane da kuɗin ba, sai ya fito ya ce a yafe masa. Na farko, haramun ne abinda mutum ya ɗauka ya dawo da shi, ya ce ga haƙƙinka da na ɗauka kuma ina so ka yafe mani, to sai ka ce na yafe maka. Amma bai yiwuwa mutum ga haƙƙin al'umma a hannunsa, yana ganin jama'a suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da ciwo, suna cikin bala'i, babu wani matakin da ya ɗauka, har sai da aka wayi gari ya kai wani gargara, sai ya zo ce jama'a ku yafe min, amma fa kuɗinku na banki, na tara wa 'ya'yana, na sai gidaje, na yi kamfanoni, na yi kadarori. Yanzu akwai magana yafiya a nan gurin? Ai mai wannan ma aslan bai tuba ba. Jama'a, muna gane magana? Wanda ya haka bai ma tuba ba, sai ka tuba sannan ka yi raddul mazalim, ka mai da abin da ka zalunci al'umma, sai ka neme su yafiya. Na yi wata magana wanda ina ga ko a nan ne aka yi ta kira na a kai, cewa manyan Najeriya waɗanda suka yi mulki, kama tun daga shugaban ƙasa har ka zo sanatoci, har ka zo gwamnoni, har ka zo wane ne reps, har ka yi ƙasa, yana da wahala a je lahira su tsallake. Me yasa? Manzanmu Annabi Muhammad ya ce a tadaruna manil muflis? Annabi ya ce kun san wane ne fallasashe, mara arziki, mara rabo? Suka ce ya Rasulallah, wanda baya da ko sisi, baya da kadara, baya da kuɗi. Annabi ya ce a'a, almuflisu fi ummati, fallasashe, tozartacce a al'ummata, man ya'ati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, wanda zai zo ranar tashin alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abin da yayi, kada shatama haza, a duniya ya zagi wannan, wa qazafa haza, ya ma wannan qazafi, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan. Jama'a, muna ganewa? A cikin waɗannan wanda na faɗa, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa sanatoci, har zuwa reps reps, har zuwa ciyamomi, har ƙasa da ministoci, waye za ka kawo wanda ba dukiya al'umma a hannunsa? Idan ma bai ci kuɗin al'umma ba shi, to an yi amfani da kuɗin al'umma an mashi gata, a sai mai motoci 40 yana gudu da su a Airport Road, mota 40 suna raka shi, kowace a sa mata mai, kowace a sa mata grease, kowace a sa mata engine oil, kowace a yi mata kaza, wai za a raka shi hau jirgin sama. A lokacin da kuɗin da ake kashe wa motocin nan ya isa a yi wa al'umma asibiti. Jama'a, kuna ganewa? Ya isa a yi wa al'umma primary health care, ya isa a yi wa al'umma kaza. Kwanan nan nake karantawa gwamnoni baina wanda ya kashe biliyan 5, biliyan 10, miliyan 500 a tafiye-tafiye ƙasar waje, sai ka rasa uwar da suke yi wa. Kaga wa'innan ba yadda za a alƙiyama ta tsaya Allah ya bari su wuce da haƙoƙin jama'a. In ko za a karɓi haƙƙin jama'a a hannun waɗannan, Yana da wahala su tsallake. To wai wannan maganar da na faɗa shine ake ganin na ce su ‘yan wutan? A'a, cewa ne yana da wahala su tsallake. Kuma ina maimaitawa, duk wanda ya mulki a Najeriya yana da wahala ya shiga aljanna. Yana da wahala in dai sai an mai da haƙƙin jama'a na wanda ya zalunce su, to yana da wahala ya tsallake tafi aljanna. Sai ka nuna min ta inda zai tsallake in dai ba a cire haƙƙi na jama'a. Hatta wannan kisan kai da ake yi fa, Allah ba zai bari ba. Jama'a, muna ganewa? Ba wai kaɗai sata kuɗi ba, wannan kisan kan da ake yi a jihohin arewa, na faɗi wannan magana kuma na maimaita, ba wai an rasa yadda za a yi da matsalar ba ne. A'a, matsala ce waɗanda suke cikinta suna da yawa. Akwai waɗanda suke kasuwanci da ita. Matuƙar ana yin wannan rigima, suna kawo makami ana siya, ba za su so a daina ba. Kamar yadda masu sai da janareto a Najeriya suka hana mu samu wutar lantarki. Jama'a, muna ganewa? Yanzu kuma an koma kasuwar sola. Matuƙar ana haka, babu yadda za mu samu wuta. To haka wannan rigimar da ake yi a Zamfara da Sokoto da Naija da sauran wurare na arewa, na farko dai akwai masu ajandar rage mana yawa. Ba dai mun ƙi daina haihuwa ba, to za a sako mana mutuwa, dole dai a yi me? A rage mu. Wannan matsala dai akwai ta. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wanda yake amfani da wannan dan harkar zaɓe, a ce wuri kaza akwai rigima, ba za a yi zaɓe ba, shi ya cimma burinsa. To duk yadda za a yi kada rigimar ta tsaya zai yi. Amma in ka tattara matsalar gaba ɗaya, yau idan aka bayyana gaban Allah ranar tashin alkiyama, to fa shugaba babu yadda ya iya. Shugaban ƙasa ya shiga uku akan kisan da ake yi, akan kisan da ake a Zamfara. Ranar alkiyama shugaban ƙasa ya shiga uku, gwamna. Allah ka gyara zuciyarmu. Matsala ce yau duk wanda yake da kuɗi ko Allah ya hore mashi ɗan wani haske ko ɗan wani rufin asiri, sai ka ga ya ɗauko rayuwar da tafi ƙarfinsa, tafi ƙarfin iyalinsa yana yi. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ka duba yadda waɗanda suke kiran kansu manyan ƙasa. Babu yadda za a yi makarantar gwamnati ta yi kyau a Najeriya matuƙar akwai waɗannan private school, wanda wani yana biyan naira miliyan 2, wani yana biyan miliyan 3 a term, a term haka yake biya. Don haka ba yadda za a yi makarantar gwamnati ta yi kyau. Makarantar gwamnati tana iya yin kyau ne kawai a lokacin da akwai ɗan gwamna a cikinta, akwai ɗan sanata a cikinta. Amma matuƙar ba ɗan gwamna, babu ɗan sanata, babu ɗan reps a cikinta, wallahi duk wanda ya ce ma za a gyara makarantu yana faɗi ne kawai. Ba abin da za a gyara, ba kuma a gyara asibiti, ba za a gyara komi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To shine yake cewa at-tarafu wa da qafi aglabi ahwalihi, mafi yawan lokaci qa'imun alal gina, yana tsayuwa ne akan wadata. Almubazzarancin da kaga ana yi a Najeriya saboda akwai mugayen kuɗi ne a ƙasar. Ƙasashen duniya suna tsoron Najeriya saboda bala'in ƙarfin tattalin arziki da Allah ya wa Najeriya. ‘Yan ƙasar ne ke da talauci, amma ba manyan ƙasar ba. Babu wanda ya kai manyan Najeriya kashe kuɗi a Saudiya. Babu wanda ya kai manyan Najeriya kashe kuɗi a Dubai. Ba wanda ya kai manyan Najeriya kashe kuɗi a wurare da ɓarna. Ɗan Najeriya ne kawai zai je sai tafkeken gida na biliyoyin dala ko miliyoyin dala a Dubai, ya bar gidan kawai haka nan, ya sa mai gadi. Duk da ya je hutu ya zauna. Saboda ba kuɗin shi ba ne, kuɗin al'umma ne. Kaga Dangote yana haka? Dangote yana haka? Yace in ya je gari hotel ya isa ya ɗan ƙaramin ɗaki ya kwana ya tashi tafiyarsa. Da yake shi kuɗinsa ne ma yake yi. Ne ma yake, amma wancan shi satowa yayi. Kuɗi ne na al'umma, don haka dole yi wadaƙa. To kaji wa mabniyun alaihi, lakinnahu laysa bilazimin lahu, ba wai dole ba ne duk mawadaci kuma sai yayi wadaƙa. Abin bai zama dole ba, amma mafi yawa haka yake zama. An gane magana? Mafi yawan wadata tana tare da wadaƙa, amma ba lalle ba ne kowace wadata kuma tana tare da wadaƙa. Fakan min ghaniyin, da yawa ake samun mawadaci, asha hayatal bukhala'i, shi ko ya rayu rayuwar marowata, wa asaba ahlahu al-bu'sa wal awas.
A wayi gari wahala da matsi ya samu iyalinsa. Mutum yana da arziki amma gidansa ana kwana da yunwa. Ai malam, tir da wannan arziki. Wallahi malam, ba yadda za a yi mace ta ga mutuncinka idan baka ci yadda ita yadda ya kamata ba. Da yawan maza sun rasa gane me yasa matansu suka rena su, ko me yasa matansu ba su ganin su da mutunci. To su fa mata da kake gani, ko MTN bai kai su network ba. Ana ganewa? Mata, ko gidan sadarwa na MTN bai kai mata network ba. Bi ma'ana, idan ana cin abinci a gidanka, duk matan unguwa sun sani. Idan gidanka ana zama da yunwa, duk matan unguwa sun sani. Saboda mata suna da network mai kai sako nan da nan. Kai, wance yau miya kaza ta yi, ita ko wance jiya miya kaza ta yi. Mata haka suke. Don haka in zaka ciyar da mace, kawai ka ciyar da ita. Wasu mazajen marowata ne, ga arziki ga yunwa, ga arziki amma ga yunwa, haka suke. Ba yadda za a kai mutunci wurin ɗiya mace. Daga cikin abin da mata ke jinjina wa namiji, a ce wani akwai riƙon gida, ko da bai da arziki, wani akwai riƙon gida, yana da ƙoƙarin ba da abinci. Akwai wanda fa ko kuɗi za su kashe shi bai iya sayan buhun shinkafa, sai dai ya auno tsut, gobe ma ya sake aunowa tsut. Shi kuma haka yake. To da yawa ana samun mawadaci wanda yake rayuwa irin ta me rayuwar marowata. Kaga yanzu wannan ba za a ce mashi attarafu da gina mutalazimani ba, ba su zama ba. E, ko ba haka ba? Akwai gina amma babu tarafu. To ba ƙoshi bare tarafu. Ai ƙoshin ma bai samu ba bare a samu tarafu. Dan sai ƙoshi ya samu har ya wuce iyaka shine yake zama mai attaraf. To shi ba ƙoshin, yunwa ake ji a gidan. To kaji, wa kam min faqirin, da yawa ake samun talaka, harasa ala tawfirin ni'ami, yakan yi kwaɗayi, yayi iyayensa wajen ganin ya cika gidansa, ya wadatar da gidansa da ni'ima, wa tahsilil malazzati, da samar da ababen more rayuwa. Wani talaka ne, amma duk abin da ake ci a gari ana ci a gidansa. In ya samu kuɗi ya ɗan siyo fruit, gobe ya ɗan ƙunso nama, ko da tsoka tsoka za a samu da ya siyo. Eh, talaka ne ya ɗan kukuta gidan shi hada sola, in an ɗauke wuta za a yi caji. Talaka ne ya kukuta ya yi kaza, ya kukuta ya yi kaza, kuma talaka ne. Da yawa ana samun talaka haka, ya yi ƙoƙari ya kawo ihtiyajatul manzil, abinda gida yake buƙata. To kaji, da yawa ana samun wannan. Akan samu talaka ya wuce iyaka, ga talauci ga kankan ba, duk abin da ake so sai ya samu, abin jin daɗin rayuwa sai ya kawo, wa shahawati min kulli tariqin, sai ya biya sha'awan matansa. Idan menene yadi kaza take so a tamfa kaza, ko bashi zai amso sai ya bata. Idan matar shi na son ta ci abinci kaza, ko bashi zai ci sai ya bata. Idan ana son kaza, ko ya zai yi sai ya kawo shi. Ban san ko ka taɓa ganin irin wannan mutumin ba. Ga talauci ga shegen kankan ba. Ana ganewa? Mutum ga talauci ga bala'in karambani. Kai, karanta Qur'ani ya kai dan uwa. Allah ya ce li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa, ya yalwata. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya tauye arzikinsa ya matse masa baya da, sai Allah ya ce me? Falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar cikin dan abin da Allah ya hore masa. Kada ya wuce me makiɗi da rawa, kada ya wuce iyaka. Shi yasa Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta yi me za ta iya. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya hore mata. Ya kai talaka, ya kai dan uwa marashi, ka kiyayi kanka da dora wa kanka masifa. An fahimta ai? Eh, wani wai gidansa ba a miya sai da nama, ka aiko bashi zai taro a kanka, musamman irin wannan lokacin da kowa shiga hankalinsa, kuɗin mota kaɗai ya ishe ka lissafi. Eh, a to, eh, babu wanda bai natsu ba.
Baina wanda ya sai da mota da wanda ya fakin motarsa, ba haka ake tafiya ba. Wato mutane sun yi adjusting rayuwarsu saboda duka. Eh, to kai ka ce gidanka sai an ci abinci da nama. Abincin ma yaya ake karewa? Wanda ke ci uku a rana sai wani da wani. Kai ka ce sai ka ci nama. Kaji. Eh, akwai talaka mai kankan ba hatta rakibatu diyunu li ajali zalika. Wannan yasa bashi ya danne shi. Bashi, wallahi in dai kana so kai mutunci ka kiyaye cin bashi. Duk mutumin da ya rungumi cin bashi, malam, sai an tashi nan duniya baya da mutunci, a filin alkiyama baya da daraja. Ana ganewa? Ai wulakanci ne a zo mutum ya mutu ana cewa ana bin sa bashi. Bashi kala kala ne. Bashi na kasuwanci, ya an so kaya in ya sayar ya maida, wannan ai ma'ruf. Kasuwanci ne, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Tijara ce wannan. Amma wani nashi fa bashin mai nama, bashin mai indomi, bashin mai kaza, wasu bashin da ba wato ba dole ba ne wannan abu. Muna ganewa? Yanzu kaman bashin da ake ciyo wa Najeriya, don Allah bashi ne da muke bukatarsa, wanda in ba shi ƙasar mu za ta durƙushe? Ina kuɗin man mu, man ƙasar ina kuɗin? Nawa ake tarawa a noma? Nawa ake tarawa a task? Akwai abin da na ga an yi a jihar Nasarawa da muka ji, abin ya bani sha'awa. Titin da aka yi na Sukuk, an san Sukuk, titi da aka yi mai kyau har ya tafi ga ya can abin da ya gangara ya tafi lafiya, babban birnin su ko jihar Nasarawa. Abin da ya burge ni shine an sa toll gate, kuma an yi maganin mugunta. Maimakon a tara kuɗin wani ya kwana da su, a'a, sai dai ka ba da kuɗin, ka ba da kati a cire 500 kuma ya tafi aljihun gwamnati kai tsaye. Idan ma network ɗinka bai yi, ga mai network tsaye. 500 sau biyu, ka tafi a 1,000 ka dawo a 1,000, ba 2,000 kenan ba? Mota nawa za ta wuce a rana? Me zai hana a dawo da tollgate ƙasar nan? Ai ba laifi ba ne, ko ina a dawo da tollgate, ana karɓar kuɗi, titi yana gyara kansa, maimakon mu riƙa yawo a titunan da suka farfashe ana haɗari ba kan gado. Jama'a mun fahimci wannan? Ba laifi ba ne, babi ne na ta'awun. Wasu mutane ne suka zuba kuɗinsu su ci riba, sun taimake mu, sun taimaki ƙasa, sannan kuma za su ci riba. Kuma ba laifi ba ne su ci riban mana, ba kuɗinsu ba ne? Ai kasuwanci ne. Wannan abin da aka ya kamata a yi shi a ƙasar. Kenan abin da ya dace da shugaban ƙasa Tinubu, ya duba hanya da za mu samu kuɗi a ƙasar mu mu riƙe kanmu, maimakon ya je yana ciyo mana bashi. Tun da ake gwamnati a Najeriya ba a taɓa yin muguwar gwamnati ba irin ta yanzu ta Bola Tinubu, wadda take cin miyagun bashi, wanda Najeriya za ta durƙushe, za ta faɗi, ta kife, ta tambul nan gaba kaɗan in dai ba a daina cin wannan mugun bashin ba. A ce ana bin mu tiriliyon 120, hauka ake yi? Tiriliyon ba abin dariya ba ne. Wani lokaci an yi magana sai kuna dariya. Ana gaya muku mun shiga haɗari da bala'i da 'ya'yanmu da ke zuwa, abin dariya ne wannan? Wanda yake ba da shawara an so bashin nan, da sanata da reps da gwamnoni da shugaban ƙasar, duk mahaukata ne. Ba mai hankali a cikinsu, ba mai hankali guda ɗaya wanda zai ce kai wannan bashin bala'i ne nan gaba ga 'ya'yanmu. Yanzu abin da ake bin mu naira tiriliyon 120. Idan shekara biyun farko mun kai tiriliyon 120, malam, kafin shekara hudun nan ta ƙare, Allah kada ya san inda za mu. Idan kuma ya ƙetare za shi takwas, kai malam, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu. Sai a ƙasar ma za su ciniki a ba su kuɗin. Kuma kuɗin subsidy, daga cikin abin da ya bakanta min rai, da aka cire subsidy ban damu ba, amma tun da na ga subsidy ba abin da ake da shi sai sace shi, ƙarya ce ake yi. Ba ka faɗi abin da aka yi, ka lura abu guda ɗaya babu shi. Aka wuce wannan, har yanzu aka sake zuwa duk wani abin da ka sani na a zo a nuna ba shi. Lafiya ta cikakke ɓangaren lafiya, ka nuna inda aka taimaki noma sai ma karya manoma. Ka nuna inda aka taimaki kiwo, Ka nuna yadda aka ce man fetur ɗin da aka haƙo a arewa, ko magana ka sake ji? Maganin ku kenan, sai da aka faɗa muku za a daina tonon man fetur ɗinku. To duk dai abin da ya faru, jiki magayi, gobe ba ku ƙara. Al'umma wai a ce ana nunar da ita abin da zai zama mata. Mu fa a Najeriya mun riga mun shiga lungun da sai dai mu yi a khafu darrani. Cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Mu fa a matsayin da muke kenan a Najeriya, cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Idan ka je wata ƙasa a Afirka, wallahi sai ka rena Najeriya. Tunda muka je Ghana kwana 19 a Ghana, ban taɓa ganin wuta ta yi ƙyat-ƙyat haka ba, ko so ɗaya, ko so ɗaya. Ka duba Ghana fa, ka duba Ghana, wutar ko motsi ba ta yi kwanan mu 19. Duka rijin da muka je wajen rijin 9, babu inda muka je, kai ni ko ɗan sanda ban gani da wani bindiga ba. Cikin daji ba mu tashi tafiya sai 10 dare, a kai ƙarfe 3 dare ko a kai wuraren asuba. Tun ina damuwa na gane cewa kai nan cikin aminci ake, ba Najeriya ba ce. Wannan abun bakin ciki ne, abun bakin ciki ne. Matsala ce mu a ƙasanmu. Mutane suna shugabanta al'umma amma ba su da hankali. Ba ku ganin wasu ƙasashe sai dai duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu. Duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu. Ba ku iya wa kanku asibiti na mutunci da za ku mutu a gida, sai an kama terere da gawarku saboda rashin mutunci, kuma har yanzu ba ku wasu ba. Waye cikin ya mutu a gida? Sai kuma a dawo daga a kashe kuɗin ƙasa. Yanzu da za a gaya ma nawa aka ɓannata akan harkar gawar Buhari, ya isa ya taimaki al'umma. Ka je ka bincika nawa aka ɓannata a wannan harkar da aka yi ta gawar Buhari. Kuma cikinsu duk wanda ya tashi mutuwa sai ya tsere Ingila ya mutu, ya jawo mana asara. Shi bai mana amfani ba, yana da rai, bayan ya mutu bai amfane mu ba. To ba haka ake tafiya, kuma ba dama a faɗa, an faɗa din sai ku yi abin da za ku yi. Muna shan wahala ne yasa muke faɗi. Abin nan yana damuna, da shi nake kwana, da shi nake tashi. Mu rayuwar mu kusan mun ci rabi ko fiye da rabi, amma meye makoma ƴaƴanmu da aka lafta musu bashi? Wallahi malam, ko gidanka zaka riƙe da bashi, in dai da bashi zaka riƙe gidanka sai ka tozarta. Ka riƙa yin cefane according to your salary, daidai within your salary. Sannan kar ka manta da rashin lafiya, ka dan aje wani abu, in ba haka ba za a zo masallaci neman taimako, ko ba haka ba? Kar ka kuskura kana da ₦100 ka kashe duka, ka dan aje ₦30. Wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati, kullun ka zama kana sa ran wani abu na iya mai bijirowa. Kamar ni da nake da yawan iyali, zan iya baka wani experience. Ban san ranar da za a ce an tsallake ba a je da wani ko da ɗan iyada ba. Idan wani ya tashi sai wani ya ɗauka. Ashe dole a rashin lafiya. To dole ka sa a cikin ƙwaƙwalwarka cewa mai wannan zai rashin lafiya, wannan abu kaza zai taso, gobe abu kaza zai taso, kana nan mota za ta lalace, ko wani ɓangare na gidanka zai ɓantale, ko wani abu zai taso, dole dai wani abu ya faru. A ce ƙasa da take fidda gangan mai miliyan 2 kuma tana cin bashi, wai hauka ake, me yake damun manyan ƙasar nan ne? Idan gangan man bata isa ba ku ƙara mana. Wannan bashin ba alheri ba ne. Ya Allah, duk mai ciwo mana bashi, ya Allah ka ƙwace mu a hannunsa. Ya Allah, duk shugaban ƙasar da zai tara wa Najeriya bashi, ya Allah ka kwaci 'yan Najeriya daga hannunsa. Allah ka kwaci Najeriya daga hannunsa. Duk mutumin da zai tara mana bashi, ya latta mana bashi, ya tafi ya ban mu da shi, kai ko gwamnan jiha ku ne ya zama dan ciwo bashi, ku roki Allah ya raba ku da shi. Ina amfanin bashi? Ina amfanin bashi? To da yawa ake samun matalauci yana yin cefane fiye da samunsa. Da haka sai a wayi gari hatta rakibat diyunu, har bashi ya hau gadon bayansa, li ajali zalika. Kama anna zuhuda laysa mutalaziman lil faqri, haka nan kuma ba duk wani zuhudu ba dole ba ne ya zama yana tare da talauci. Bi ma'ana ba lalle talauci ke kawo zuhudu ba. Fakan min ganiyin, da yawa ake samun mawadaci, Wanda yake mai hali zaka ga Aisha ta zuhadi, ya rayu irin rayuwan masu zuhudu, shine Aisha ta zuhad. Mutum ne mai arziki amma ya rayu irin rayuwa ta waɗanda suke ainihin da zuhudu. Ma'a ma habahu Allahu minan ni'mati wal jahi wal mali, tare da abin da Allah ya mai kyauta na jin daɗi da matsayi da dukiya. Akwai mutumin da bai ɗauki duniya komi ba, kuma Allah ya hore masa duniyar. Kana ganin wannan ne a Laraba, wannan mafi yawan masu kuɗin Laraba, wannan wani ya zauna kusa da kai da jallabiya, baka san dakare ba ne. Dakare. Eh, wata rana muna tafiya a ƙasa muna neman abin nan, wannan jami'a ta Ummul Qura. To aka yi mana kwatancen Fulani. Ya san kwatancen Fulani ce nan nan ne. Muka tafi a ƙasa muna ƙwalar rana, ashe ba kusa ba ne. Sai wani matashi ya gan mu. Matashi matashi ne, ba shi da yawan shekaru a yadda yake. Sai mana sallama, muka amsa mai sallama. Sai ya tambaye mu ina za mu haka cikin rana. Muka ce za mu je jami'a ta Ummul Qura, ni da wani dan uwa dan Najeriya. Ummul Qura muka ce ƙwarai. Sai ce sai dai kuma ai wurin akwai dan saura. Sai ce mu zo mana ya rage mana hanya. Yar mota ce Toyota Corolla. Sai ce mu yi haƙuri da Allah, zai ba bakanike wannan, zai karɓi wata mota. Malam, wata irin mota ce AC ta sama yake zubowa. Eh, yaro matashi, amma hular da ya sa irin taɓani ka ji hadisi nan da suke sharri a kai. An gane ai, hular ustazai da jallabiya. Aka sauke ma a wancan mota, aka samu a wannan mota, aka ci gaba da tafiya. Wannan mota a nan sai dai manya, sai dai ƙarshen matsayi. Amma yaro ne matashi. Muna fira da shi, ya ce kullul fanadiq huna, duk wa'innan hotel hotel da kuke ga dunnawa ne. Na ƙara gyara zama na kallai, kana ganin gini mai hawa kaza da gini mai hawa kaza, ce dan wannan rukunin duk nashi ne. Yana haɗa mu da Allah mu zo gidan shi mu ci abinci. Muka ce yanzu dai mu jami'a ce gaban mu. Sai ce to mu mai alƙawari gobe za mu dawo. Muka ce mun yi ma alƙawari. Ya ce ko ku nawa ne kuka zo daga Najeriya? Dukkan ku ta'ala kullukum. Kai malam, talauci bai ba. Kuka ce ruwa bil ahara. Matashi, ina auna wannan da waya in yayi 30, amma yana ce maka duk hotel nan nashi ne. Amma kaga ya ɗauka maka kanshi wata rayuwa abin nan. Yanzu inda ɗan Najeriya ne ke da irin wannan tarin dukiyar, ƙarshe sannu in ka mai sai an da gaske sai ya yi shawara ya amsa ko kada ya amsa. Ba haka mutanenmu suke ba? Kai wa mutum sallama yana shawara ya amsa ko kada ya amsa. Ka ma cancanta ya amsa. Ya yi ƙoƙari ya ma haka. To ga masu arzikin gaske na gaske, haka za ka yi ta ganin su a harami. Wani mutum da kare ne na gaske, amma in ka gan shi bai ɗauki duniya bakin komi ba, sai ka gan shi da slippers da jallabiya za shi masallaci. Idan ka ɗaga hotel ya mai siyan kaza, ya siya ya baka kuɗin, amma bai ɗau duniya komi ba. To shi ne malam ke magana a nan, ya ce da yawa ake samun fakan min ganiyin, da yawa ake samun mawadaci asha Aisha ta zuhadi, yana rayuwa irin ta masu gudun duniya, ma abaha bahu Allahu minan ni'mati wal jahi wal mali, duk da abin da Allah ya bashi na ni'ima da matsayi da dukiya. Falaysa al maqsudu an yatakhalla al insanu an amwalihi wa tijaratihi wa mumtalakatihi. Ba wai abin da ake nufi mutum ya yi watsi da dukiyarsa da kasuwancinsa da abin da ya mallaka ba, hatta yabta'ida an taraf, wai wannan zai sa ya nisanci wadaƙa. Ita wadaƙa shine wuce iyaka wurin ci, wuce iyaka wurin sha, wuce iyaka wurin tufafi, wuce iyaka wurin yin gida. Jama'a muna ganewa? Yanzu idan ka tashi gina gida a ƙasar nan, babu lo, babu kayan bayi a ƙasar nan. A waye gari mutum sai ya je Dubai ya siyo kayan bayi. Wani irin bayan gida za ka yi a kai? Bayan gida fa, kayan bayi wani iri ne babu a nan? Muna ganewa? Saboda kuɗi ne bai san ta inda suka bullo ba, ɗibar su kawai yayi.
Da haka yana so ya tsallaka wata ƙasa kafin ya je ya sayo abin da zai sa a bayinsa. Ce ai duk kayan da ka gani a gidan nan duka foreign ne. Yana bugan ƙirji. Wai duk kayan da ka gani a gidan nan foreign ne. Shi gani yake abin arziki yake yi saboda ya zuba foreign. Wai foreign abin da ya zuba foreign. Kayan ƙetare. Jama'a muna fahimtar wannan? Ba wai ka yi watsi da arzikinka da duk abin da ka mallaka ba shine ka nisanci a tarafu ba, wadaƙa ba, a'a ba shi ake nufi ba. Za ka iya riƙe komi naka, amma wadaƙa ka sai abinci iya buƙata, tufafi iya buƙata. Jama'a muna gane wannan? Yau wani lokaci ana wuce iyaka, ana wuce iyaka. Ce maka ga wata shadda diyadi ɗaya naira 100,000 kaza. Shadda fa 100,000 kaza yadi guda. Da haka yadi biyar ya kai 500,000 ko ya kai miliyan. Ka rasa in an saka wannan rigar sama ake tashi ko dai ya abun yake. Ya kamata mutum ya riƙa ɗaga wa kansa kafa. Ɗan rigar da zaka sa gwargwado ta ishe ka. Ina zaka kuma me za ka yi?
Masu wannan abu ma in ka ga musu sai su ce ma ai Allah ya ce ku ci ku sha.
Ai suna abin da suna fassara aya ne ba haka ba. Da ba a yi masu kuɗi ba? Zamanin annabi ba masu kuɗi? Allah ya ce ku ci ku sha. Ai ba a hana ka kai riga ba, ba a hana ka kai tufafi ba, ba a hana ka ka ci abinci ba, ko ba haka ba? Amma akwai abin da kai ka san almubazzaranci ne. Almubazzaranci ne. Tufafin ka wuce iyaka. A tufafin ka wuce iyaka. A abin hawan ma ka wuce iyaka. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine mafi yawan abubuwan da muke yi, mutum yana yi ne saboda wadata. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Yana yi ne kawai saboda ya ga Allah ya wadata shi. To kaji. Bal min al mumkini, haka ne ko, an yabqa muhafizan ala haza. Zai yiwu ka riƙe kana da wa'annan abubuwan na arziki, gida ne, kasuwanci da sauransu. Wala yakunu mutrifan, kuma baka yin wadaka. Fayutajiru, yayi kasuwancin sa, wa yasrifa an nafsihi wa ahlihi bil ma'rufi, ya dan kunkwada wa iyalinsa da ainihin kansa da iyalinsa abin da ya dace da kyautatawa. Wa ya tasaddaqa alal fuqara'i wal masakin, ya ba talakawa sadaka da miskinai. Wannan yana cikin inda muke mantawa. Amfanin arziki kenan, ka ba talakawa. Ba da ku muka karanta Usman dan Affan ba? Yanzu mu idan a Najeriya wani babban ɗan kasuwa ya gano babu mai wake sai shi kaɗai a sto, ba mu shiga uku ba? Eh? Mutum ɗaya ya gano babu wanda yake da shinkafa sai shi a sto, babu wanda yake da kaza sai shi, mu a Najeriya mun shiga uku. An taɓa yin wani ɗan kasuwa a Gombe, har yanzu ina masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan kasuwa ne ya sai abinci ya tara shekarar da aka yi wahala abincin nan, wanda ma abincin bashin nan, yanda ya saye shi da al'umma ta shiga wahala, kuɗinsa ya ninka ya kai su uku. Ya ce a maida mai kuɗin da aka siya, amma kowa kar a saida mai fiye da mudu 10 zuwa 20 gwargwadon yawan iyalinsa. Don Allah bai taimaka ba? Bai koyi da sahabbai ba? Usmanu ɗan Affan lokacin Amul Ramada da ku muka karanta, raƙumansa guda 1000, kamar yanzu ka ce mota 1000, haka suka zo suka kwanta ƙofar gidansa. Kowane yana makare da gari, wani yana makare da mai, wani yana makare da kaya daban-daban. ‘Yan kasuwa aka rugo, bi ina ma wasala ilaika ya Aba Amr, ya kai Usmanu, taimaka ka saida mana abin da ya zo maka na oda, duk abin da ka siyo dirhami ɗaya mun baka biyu. Haka tunnan ‘yan kasuwa sun zurma mu, ko ba haka ba? Ce duk ce ban sayar ba. To duk abin da ka siyo dirhami ɗaya mun baka biyu biyu, mun baka uku uku kenan. Ya ce ban sayar ba. Duk abin da ka siya dirhami ɗaya mun ɗora ba uku uku, mun baka hurhudu. Ya ce ban sayar ba. Suka ce ya kai Usmanu, ya Aba Amr, ba fa 'yan kasuwa garin nan sai mu, kuma mun haɗa kai mun zo wajen ka mu sai kayan nan mu ma mu ci abinci. Ya ce akwai wanda ya bani abin da ya fi naku. Suka gaza, suka ce to ka sayar mai.
Ya ce shi ne Allah. Eh, man ja'a bil hasanati falahu me ashru amsalha. 10 zan bayar, ya ce to ya saida wa Allah. A zo a kwasa saboda Allah a ba talakawa. Shekarar da sarkin musulmi sai da ya rame ya canja kala saboda bala'in yunwa. Sarkin musulmi abincin ma ba shi, dole gwamnati ta ƙwace abinci, sai dai a ɗan ɓantala wa kowa ɗan kaɗan ɗan kada ya ƙare. ‘Yan kasuwa a Najeriya yanzu sun fito suna cewa manoma an cuce su, an shigo da abinci, an karya abinci. To kai idan ba a karya abinci ba, 'yan Najeriya a jihar Katsina fa a shekarar nan kawai sama da yaro 600 ya mutu da yunwa. 'Yan ƙididdigan duniya suka faɗa. A leƙa sauran jihohin, bari su ƙirga mana sauran jihohin mu gani. A Katsina kawai a shekara guda yaro ya mutu da yunwa sama da yaro 600 a shekara guda. Yunwa ta kashe yaron. Idan da ba a shigo da abincin nan ba zuwa yanzu, ya kake tsammanin wani hali ake ciki? Ai sai abin da Allah ya yi. ‘Yan kasuwa na cewa an cuce su. ‘Yan kasuwa ku yi haƙuri, ba a cuce ku ba. Manoma ku yi haƙuri, ba a zalunce ku ba. Ana ceton rayukan al'umma ne, kuma dole a yi haka. Amma dai kiran da muke yi ga shugaban ƙasa, to a nemo taki a rabawa manoma kyauta. Wallahi a nan nake wa gwamnan jihar Kebbi addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce manomi ba zai sai taki ba. Wannan na san da yawa kun ji kuma duk kun gani. Ya ba da taki a jiharsa, jihar Kebbi, a rabar da taki kyauta. Idan za a taimaki manoma a raba musu takin gwamnati kyauta, za a yi noman abinci. Idan gwamnan jihar Kebbi da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ai jiha ce daga cikin jihohin Arewa, idan yana iya raba taki kyauta, shugaban ƙasa fa? Shugaban ƙasa shine aula, domin sai abin da ya san mashi. Ba shine tsarin ba? Don haka wanda ya raba taki kyauta muna masa addu'a, Allah ya saka masa alkhairi. Kai wanda ma ya rage kuɗi daga cikin gwamnoni, na rasa ko gwamnan Naija ne, wani dai gwamna ya raba kuɗin takin biyu, ya ce a ba da rabin kuɗin, gwamnati ta ɗauke manoma rabin kuɗin. To kaga wannan ne ba za a karya manoma ba. Jama'a mun fahimta? Rashin abinci fa haɗari ne. Rashin abinci haɗari ne. Yunwa matsala ce a ƙasa. Babu irin sharrin da ba zai samu ƙasa ba idan yunwa ta yawa. In dai yunwa ta yi ma ƙasa yawa, dole ka samu ƙwacen waya, dole ka samu sara suka, dole ka samu sace-sace da tsallaka gidajen mutane da ɓalla ƙofofi da yin sane da abin da baka zato. Wani fa ɓarawo an kama shi, shi da mai shago, ya ce don Allah ka rufa min asiri, don Allah ka rufa min asiri da mutunci, tunda nake ban taɓa ɗaukar kayan kowa ba, yau ɗin nan kawai rashin abinci ne a gidana, don Allah ka rufa min asiri, kada mutane su gani, duk abin da zaka mun kamun a nan ciki. Kaga akwai wanda kila yunwa ce, yunwa ce. Kuma waye zai ce ba a yunwa a Najeriya? Sai dai makaryaci. Mutum ya fito yana ƙarya wa mun kauda yunwa, mun kauda yunwa, ƙarya kuke yi. Ba na so in ga babba yana ƙarya.
Wannan kuma manoma ba kuma ba karya su aka yi.
Eh.
Su waɗanda suka saya hannun manoma su aka kai.
To, wannan kuma ya mugunta ce. Mutum ɗaya ya sai ya anshi ko bashin banki ne ko gidansa, ya dai irin mugun nufi, ya sai wake ya tara, sai waken ya mugun karewa. Duk wanda ya sai abinci ya aje dan ya kuntata bayan Allah, Allah ya kare shi. Ko ba ku ji ba? Duk wanda ya sai abinci ya ɓoye dan ya takura wa talakawa, ya tsananta musu, to Allah ya karya shi. Dama annabi ya yi addu'a. Wanda ya tsananta al'umma ta, Allahumma fashquq alaihi. Annabi ya ce Allah ka tsananta mai, ka matsa mai. Ina amfaninsa? Kullum sai tambaya, akramaka Allah, assalamu alaikum. Menene hukuncin mutum ya sai abinci ya aje, in ya dan daga ya fito da shi, wai in dan daga sai ka tauta balan-balan. Kai baka da abin da zaka siya ya daga sai abinci. Allah ya gyara zuciyarmu. A wayi gari mutum yayi wa talakawa sadaka, wa yabqa min almali Ma yuqimu bihi tijaratahu wa hayatahu, ya rage dan abin da zai taimaki kasuwancinsa da rayuwarsa. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance idza balagahu anna ba'd ashabihi, idan labari ya je wa annabi wasu daga cikin almajiransa, kala ya ce ko a kai yuridu an ya'tadiya, yana so ya ƙetare iyaka, fa yazida fi zuhudi fil ibada, yana so yayi ƙari fi zuhudi, wato yayi ƙari a wajen zuhudu. Zuhudu akwai wuce iyaka. Yawa ka wani baka karya ba da sunan zuhudu, wannan kashe kanka ne. An bayyana yi ba imani ba ne ka kai 12 baka karya ba, kana da kuɗi. In ciwo ya kama ka wannan matsalar ka ci, ba zuhudu ba ne wannan. Kana da kuɗi ka ci abinci mai kyau, yawa da rana ma ka ci abinci mai kyau, yawa godewa Allah ne. Da daddare ma ka ci abinci mai kyau, godewa Allah ne, ba barna ba shi. Yawa idan annabi ya ga wani daga cikin almajiransa yana so ya wuce iyaka wurin zuhudu awul ibada ko ibada alal mashru', ya wuce iyaka, ya gadabu lidhalika, sai annabi ya yi fushi. Wa balagahu, wata rana labari ya kai wa annabi anna ba'da ashabihi, wasu daga cikin sahabban sa kala ya ce, amma ana, ni da kuka ganni, fa inni usalli al-laila abadan, fa ana ko ya ce ana fa inni usalli al-laila abadan, zan ta azumi, zan ta sallar dare ba da zan yi bacci, kullum sai na yi qiyamul laili. Wa kala akhar, ɗaya ya ce ni kuma ana asumu dahara wala aftir, kullum zan yi azumi ba ran da zan huta. Ɗaya kuma ya ce ana atazilun nisa, ni ko daga yau bani ba mace, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Eh, kowa ya faɗi nashi. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo ya ce, amma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, inni la akhshakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah, wa atqakum lahu, na fi ku kiyayar Allah. Sai dai lakin ni asumu wa aftiru, ni ina azumi kuma ina hutawa. Wata rana in yi azumi, wata rana in aje in ci abinci. Haka dai bauta Allah take, yau ka yi gobe ka huta. Ba usalli wa arkudu, nakan yi qiyamul laili, nakan kwanta in yi bacci. Annabi yake faɗin haka. Yawwa ustazu, a kalli karatun da kyau. Wata rana in yi sallar dare, wata rana kuma in ainihin kwanta. Wa atazawwajun nisa, ina auren mata. Famar ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata ta kin aure, falaisa minni, bai tare da ni. Wani ya riƙa maka misali, ai malami kaza da malami kaza ya mutu bai aure ba. Anan ne ba ƙoƙari ba, kuma ba a koyi da shi, domin shi ma da baban shi bai aure ba da bai haife shi ba, ko ba haka ba? Idan shi sunnar shi za mu ɗauka, da baban shi bai aure ba zai haife shi? Kenan tunda babanka ya aure ya haife ka, kai ma kai me? Ka yi aure. Yanda wani ya aure ya haifa maka mata, kai ma kai me? Ka yi aure ka haifa ma wasu mata. Haka Allah ya shirya duniya. Duk abin da za ka yi ka kai manzan Allah ne? Tunda annabi ya auri mata kuma ya ce wa hubbiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa, annabi ya ce abin da Allah ya sa mun son shi a duniyan nan naku shine turare da mata. Annabi yana son mata, kuma son mata ba laifi ba ne. Wani irin so? So na aure da so na ibada. Kai ma mabiyin annabi ka so mata. Wani irin so? So na aure, so na ibada. Jama'a muna ganewa ai, shine abin da ake magana akai. Amma mutum ya riƙa kawo maka wani misalin kanzan kurege wanda ba zai ba shine addini ba, yana ce maka ai wana ma ya mutu bai aure ba, to ya rage nashi da ya mutu bai auren ba. Mu na annabi za mu yi ba za mu yi nashi ba, dan shi ba abun koyi ba ne gare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi, annabi ne abun koyi ba wani annabi ba. To kaji, fa amma al-i'radu anil ahli wal auladi, mutum ya kauda kai daga matansa da ƴaƴansa, falaysa mimma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, bai cikin abin da Allah da manzo suke so. Wala huwa min dinil anbiya'i, ba addinin annabawa ba ne. Allah ya ce babu annabin da muka aiko face mun sanya musu azwajan wa dhurriya, duka suna da mata suna da me? Zuriya. So kai ma ka zama kana da mata kana da me? Zuriya. Haka ya kamata. Amma kar ka ɗauko wani abin da ba haka annabi ba a matsayin ka koyo daga wani. Wanin nan wane ne shi? To sai ka auna shi da annabi ka gani, shi da annabi waye gaba, yanzu waye kamata ka bi?
Inna haqiqata zuhudi, haƙiƙanin abin da ake cewa zuhudu, Allah ya ta'allaka alqalbu bi shay'in min umuril hayati. Kada zuciyarka ta rataye da wani abu na rayuwa wanda saboda shi kana iya sabawa Allah, saboda shi kana iya ƙetare dokokin Allah. Fala ya ta'allaqu bi malin, kar ka rataye zuciyarka da kuɗi. Kuɗi, yanzu wanda ya ba da kuɗi aka bashi minista, ta ina zai adalci? Kuɗi ya ba da aka bashi minista, kuɗi ya ba da aka bashi kwamishina. Yanzu fa a siyasa iya kuɗinka iya shagalinka. Ana ganewa? Iya kuɗinka iya shagalinka. Yadda ka san ana sai da mangwaro a bakin titi da doya, haka ake sai da kujerun mukami a Najeriya. Kuɗi za ka ba da a baka. Shi yasa idan mutum ya zo yana facaka, dole a sa mai ido. E, kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Sai ko ba haka ba? Yawa. Kuɗinsa ya ba da. Za mu je lahira. Wallahi tallahi, lahira ba duniya ba ce. Lahira ba duniya ba ce. Ka duba 'yan siyasa har sun fara kamfen. Saura kusan shekara 1.5 mulkin ya kare, amma an yi nisa da kamfen, abin ma ya yi zafi. Akwai wata jiha da ba sai na faɗa ba, kawai account da aka buɗe a TikTok, aka buɗe wa yara don sukan wani ɓangare, na ƙirga sama da account 100. Sama da account na TikTok, kowane yana magana ne akan sukan wannan da yake kai, ya za a shi wannan? Sai ka tambaye shi, wannan kuɗin da kake ba yara don su zagi wani, bai kamata ka biya musu makaranta da shi ba? Dama kana da wannan kuɗin, ka ƙyale su ba karatu, ka ƙyale su babu komi, sai yau da kake neman ka yi amfani da matasan da kake buɗewa account a TikTok kana ba su kuɗin data, ka yi amfani da su don ka cimma burinka. Ba haka 'yan siyasa suke yi ba? Maƙiya Allah. Kada zuciyar bawa ta rataye da dukiya, wala bi jahin, ko da wani mukami. Ya za a kawai mu ce samu mukami ido rufe? Wai akwai inda ake neman mulki kamar Najeriya? Ido rufe. Kaga mutum yana kusa kusa da mutuwa, amma ba abin da yake kallo. Fala saddaka wala salla, magana kawai yake maka ta ya za a yi kawai yayi mulki, ya za a yi ci kujera. Yanzu mitin mitin, hotel hotel, mitin mitin, magana ake ta 2027, wanda ba mutum ɗaya mai garantin kaiwa 2027, babu shi. Amma magana kawai da ake na 2027 ne. Ana gama zaɓen 2027 yau aka raba ganima, to nan kuma za su ƙallafa rai a 2031, saboda dama abin da ya dame su shine duniya. To kar bawa ya ƙallafa ransa da wani abu na duniya, na dukiya ko matsayi, wala bi mansibin ko wani mukami, wala bi suratin ko wani yanayi, wala ri'asa ko ainihin wani shugabanci. To wannan attaraf da ake magana yana da suwar, za mu ji koda sura ɗaya daga cikin suwar ɗin shi. Suwaru tarafi al-mu'asira, yanayin yadda wadaƙa yake a zamanance, fi hayatin al-mu'asira, idan aka zo rayuwar mu ta yau, tujadu suwar mukhtalifa, zaka samu sura hoto daban-daban littarafi na ainihin wadaƙa. To minha ala sabilil misali, akwai a misali al-mubalaghatu fil ihtimam bi sha'ri, wuce iyaka, kaiwa kololuwa wajen kula da gashi. Gashi da kake gani, dan ana ganewa a sha'ar gashi. Wa zalika bi tarjilihi, wani ya kama kankarar gashi yayi ta taje gashi, yana taje gashi, yana goga mashi mai, yana taje shi, yana goga mashi mai. Wa tamshidihi, yana shace shi, shace ake cewa ko kum kenan, yana ainihin shace kan. Wa tasrihihi, yana ainihin gyaran kan. Tasrihu shine bayan an taje a dan an fahimta ai, a dan bubbuge shi ruwa ya zuba. Wa shirawa anwarin karimati, da saya mishi abubuwa na daraja, li ibrazihi fi ahsani sura, don wai gashin ya fito ya ba da shawa ya burge, sai za a kashe mai kuɗi na gaske. Wa qad jaa al-islamu wasatan, shi ko musulunci ya zo tsaka tsakiya fi qadiyatil ihtimami sha'ri, dangane da abin da ya shafi kula da gashi.
Musulunci bai je ƙololuwa ba, kuma bai tsaya cewa a yi ƙazanta ba. Tabbas ba daidai ba ne a ga gashin mutum, wani mutum ka ga gemunsa ba sha'awa. An lura? Gemun duk a yamutse. Wani mutum ka ga gashin kansa baya aski. Ba daidai ba ne. Ko ba haka ba? Zamanin Umar ɗan Khattab ba wata mata ta zo ta ce ita a raba ta da mijinta ba, me ya faru? Ta ce kawai a raba mu. Aka ce me ya faru? Ta ce kai a raba mu kawai. To da yake akwai masu ilimi a gurin, aka ce to shikenan kira mijin naki. Ana kiran shi ya shigo fadan Umar ɗan Khattabi. Umar ya gan shi, ka dai san gudun duniya Umar ai ƙarshe ne ko? Da yadda Umar ya kalle ce eh lallai ta ce a raba su. Wannan da kowa ya so ya rabu da shi. Umar ya ce to yanzu ki ba mu kwana ɗaya gobe ki dawo. Aka sa shi ya je ya aski, ya gyara gashinsa, ya kula da kansa. Gobe da ta dawo a raba ku, ta ce a'a kada a raba mu. Ta me? Ta janye, ta fasa. Saboda yayi me? Yayi gyaran kwana ɗaya. Kenan wannan yana kuma baka saƙon me? Gyara jiki. Wani fa in ka tsaya kusa da shi ko baka sallah cikin natsuwa saboda wari yake yi. To shi musulunci tsaka-tsakiya ya tsaya a wajen kula da gashi. Fa amara bi ikrami sha'ri, musulunci ya umarni a kula da gashi liman kana lahu sha'ar, wanda yake da gashi. Ba laifi ba ne ka tara gashi a kai, sai dai masana ilimi suka ce yana kawo amosani, yana kashe idanu. Mutum ya tara gashi, gashin akwai datti, ruwa yana shiga, zai samu dan dandruff kuke cewa ko me, wannan amosanin zai kuma kashe idanunsa. Amma wannan maganar masana ilimin lafiya, wallahu a'lam. Ana fahimta? Amma tara gashi babu laifi, ka tara gashi mai yawa amma ka kula da shi. Kar ka bar gashin haka nan wato batsar, babu kyau. Walaha an tarajjuli wa tamashuti yawmiyan, an hana mutum ya ce kullum sai ya shace gashi, sai ya yi kum, walakin yawman ba'a da yau, yau yayi gobe ya bari, yau yayi gobe ya bari. Kar ka koma bawan gashi. An gane magana? Kar ka koma bawan gashi. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kala, annabi ya ce man kana lahu sha'run, wanda Allah ya bashi gashi, falyukrimhu, ya girmama gashin. Kenan an yadda ka bar gashi amma ka yi me? Ka girmama gashin. In Allah ya sa kana da yawan gashi, sai ka kula da gashin naka, ya zama baya wari, ya zama kuma ainihin gashi ne mai kyan gani. Kar ya zama batsar, ka zama a sha'afa a gabara. Ko ba haka ba? Gashi a yamutsa cikin ƙura. An samu hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, Allah ya kara masa ya dace, na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an tarajjuli illa gibban. Annabi ya hana taja kai sai dai gibban. Menene gibban? Wato mara kenan za ce ko ayi yau gobe a huta, tsallake yawman ba da yau, tsallake rana. Ana ganewa? Mara kenan, yau ayi gobe a huta, yau ayi gobe a huta. Wa tarajjulu gibban, abin da ake nufi da shi yawman ba'da yawmin, yau ayi gobe a huta. Eh, ba a san mutum ya zama kazami, yana wari, gashinsa yana wari. Kuma kun san wani abu, mata da kuke ganin su sun fi son miji dan kwalisa. Muna ganewa? Mata sun fi son miji dan kwalisa mai tsafta, ko ba ya da kuɗi, in dai yana tsafta, yana wanke rigarsa, ya dan goge, ya fito dan fes fes, to mata sun fi son irin wannan. Amma a ce mutum da ka gan shi ya doso, haƙora ba kyan gani, gashinsa ya dudunkule, komi nashi ba kyau, rigarsa baya gogewa, baya kula da yanayinsa, to mata ba sa son irin wannan. Da yawa aure yana mutuwa ne saboda ƙazantar miji. Mace ta tada tawaye, mun sha samun irin wannan. Mace ta zo ma kawai so take a kashe aure, ka rasa abin da aka yi mata, kawai ba tsafta ne.
Malam, to kamar mu nan gashin ba irin nasu ba, in mutum bai taje kullum ba, to kurkuɗewar gaskiya sai a hankali.
To abin dai da ake so kullum ai hukunci, alhukum ya duru ma al'illati wujudan wa adaman, ko hukunci yana tafiya ne da abin da ya janyo aka yi. Misali dai aƙalla a ce dai gashin yana da kyau, ai shine manufar ɗin, yana da kyau kuma ba an ƙura iyaka ba, ai ta mulkar gashi ana kashe masa kuɗi, Wannan aka hana. An lura abin da ya wuce iyaka. Amma dan kula da gashi, mutum ya dan ta safe ya dan taje gemunsa, ya dan caje gashin kansa, ya dan gyara, wannan kaga bai zama laifi ba. Abin da zai yiwu shi ake yi. Ana so dai kar ka koma dan bautar gashi. An lura ko? Kar kuma ka zama mai ainihin kazanta. Tsaka tsakiya dai. In aka ce tsaka tsakiya ai mun kiyaye abin da ake nufi.
Kan ga wasu suna yin
E, kitso ba laifi. Magana ta gaskiya shine kitso bai zama laifi ba. Ba inda kitso ya zama laifi. Ana yin kitso abin nan al'ada ce, akwai al'adun Balarabe. Ana ganewa? Ba mun karanta da ku ba, Anas dan Malik ya zo an kawo shi gaban Annabi wa zu'abatahu, kitson nan shi, gashinsa da aka masa kitso suna lilo ala jabinihi, a gaban abin nan goshinsa. Kaga ai suna kitso saboda suna da kamar irin wasu, kamar ka ce ko buzaye ko saka, ana samun masu kitso. So wannan ana yi a al'adun wasu. Amma yanzu misali bakin fata in yaje kitso me zai kitsa in dai ba fitina ba? An lura? Yauwa.
Al'ada ya kitso.
Al'ada ce ta wasu.
Amma kamar yanzu aka wanda suke sa mai gashin su ya tsawo ta yadda har za su iya yin.
Wannan kaga basuno ne, gashi ne da baka da shi sai ka riƙa saka wani abu dan gashi ya tsiro kai kitso. Kaga wannan kuma ya koma wani abu daban. Wato dai ka kiyayi karatunmu na yau, ka kiyayi bautar gashi, ya zama gashi kake ma wahala, kai ta narka mai kuɗi. Ai shine magana. Ka kiyaye wannan, kai abin da ke gabanka. Eh, da za a ciro maka na kabari wanda ya sati a kabari ka ga gashinsa yadda butu-butun da za ka gan shi, daga nan kai ma za ka kiyaye. To kaji Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗi dangane da wannan hadisai guda biyu, ya ce was-sawabu, bayani akan wa'annan hadisai guda biyu. Na farko, man kana lahu sha'run falyukrim, wanda yake da gashi ya girmama gashi. Na biyu, Annabi ya hana ani tarajjuli illa gibban, ko Annabi ya hana taje gashi sai dai rana ɗaya a yi rana ɗaya a huta. Wannan hadisai sun yi karo ne? Ibn al-Qayyim ya ce a'a, wasawabu annahu la ta'aruda bainahuma bihali, babu wani cin karo tsakanin hadisan nan. Fa innal abda, shi bawa, ma'amurun bi ikrami sha'rihi, an umarce shi ya karrama gashinsa, ya mutunta gashinsa. Sai dai wa manhiyun anil mubalaghati wa ziyadati fi rufahiyya, an ainihin hane shi da ya wuce iyaka wajen kurewa da ƙare-ƙare wajen wadaƙa wa tanaqum da jin daɗi. Fa yukrim sha'rahu, ya girmama gashinsa, wala yattakhidhu rufahiyata wa tana'uma daidanahu, kada ya maida wadaƙa da jin daɗi ya zama shine ɗabi'arsa, shine daidanahu, kada ya zama shine ɗabi'arsa. Bal ya tarajjalu gibban, abin da ya dace ya ainihin yi kum yau gobe ya huta. Ana gane wannan ko? Haka ya kamata. Eh, wannan din mun san hadisin wanda ta zo ta kawo ƙara. Wannan ya zamanto kuma ko yara ne a kiyaye da wannan yanke kumba lokaci bayan lokaci, kula da gashi. Amma akwai gashin da ya kamata a ce mutum yana kula da shi, irin kama abin da ya shafi hammata, mara da sauran inda ya kamata mutum ya kiyaye. Jama'a muna gane wannan ko? Tsafta tana da matuƙar muhimmanci. Matarka tana da haƙƙi a kanka, kamar yadda muke so mu maza muna son matanmu su caɓa kwalliya su burge mu, su ma suna so mu yi haka. Ɗaya daga cikin magabata, in zan iya tuna, Abdullahi dan Abbas, wato cikin sahabbai, yakan yi kwalliya ya zauna a gida. Wata riwaya kace Abdullahi dan Mas'udu ne, yakan yi kwalliya ya caɓa ado sai ya zaman shi gida kamar zai fita unguwa. Abdullahi dan Mas'udu ya kwalliya ya caɓa ado ya zauna a gida. Ɗalibai suka tambaye shi, ya ce inni uhibbu an atazayyana limra'ati, ina so in wa matata kwalliya kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda nake so ta yi mun kwalliya. Ashe ba mace kaɗai ce za ta yi ma namiji kwalliya ba, namiji ma zai wa mace mai kwalliya. So wannan sai ya zama ainihin mun kiyaye. Akwai abubuwa da yawa hakikatan ba a so ka ɗauko wa kanka rayuwar fitina. Muna gane wannan? Kar ka ɗora wa kanka rayuwar cin bashi. Darasin da muka yi yau yana da muhimmanci a rayuwarmu, amma mun kuma buƙatar shugabanninmu su fahimci hadisin. Ka gama mulki a jiha ka baka yi titi ko ɗaya ba, Baka yi aiki ba amma baka ci bashi ba, wallahi ka fi burge mu akan wanda ya narka wa jiha bashi. Bashi matsala ne. Wanda ya narka wa ƙasa bashi ko ya narka wa jiha bashi. Daga cikin ƙasashen Afirka kwanan nan an samu ta ƙasa da ta ci bashin da ya fi ƙarfinta, aka ƙwace filayen jirginta, duk kuɗin da aka samu waccan babban ƙasan take ɗauka kashin dankali. Na mala.
Kamar bayanin da kai kan bashi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh.
In bashin za su ɗauko shi don su yi kasuwanci, su inganta ƙasa, su inganta rayuwar mutane, a samu riba a biya masu kuɗin kuɗin su, yana da muhimmanci.
Bashi ne mai ruwa.
Ya danganta.
Eh, mafi yawa in dai ba kamar ƙasashen musulmi, kwanan nan an ce an ba da wasu kuɗi a jihar Kaduna, wanda so na faɗi jiha ba, cewa an ba da kyauta, na ce ma wani a'a, sai ga bayani ya fito cewa bashi ne aka karɓa a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa. Shi karɓo bashi, ai na yi magana akan kasuwanci, kuma da aka yi magana ayar bashi, wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi. Har dai Allah ya magana cewa illa an takuna tijaratan, ba sai na karanto doguwar ayan nan ba. Akwai kasuwanci, an karɓo bashi ne, kamar yanzu wannan bashin da gwamnati ta karɓa ne misali, ai sukuk ɗin ai ƙungiya ce ko mutane ne aka karɓo bashin kuɗin su, su zo su zuba kuɗin su su yi titi. Titin nan sun yi shi a miliyan 100, sun saida wa gwamnati a miliyan 150, ita kuma gwamnati za ta ci gaba da karɓa a hannun mutane har a biya. Kaga wannan babu ta'awun ne, ya halatta. Haka ɗin ma da haka ƙasashe suka ci gaba, irin su Indonesia, irin su Malaysia da sauransu, da su Ingila da dai sauransu. Za a iya yin wannan bashin a yi karatu, ba laifi ba ne ina so in yi karatu in ci bashi akan abin da yake mai amfani, ya zama bashin nan ba ruwa, ya zama ba cutarwa, babu abin da zai ya'udu bi ala daulati bidarar. Amma irin bashin da ake karɓa a yanzu, za ka samu kaso 90 ko 99 ma bashi ne da zai kashe kasa. Na farko dai ba a karɓo shi ma da niyya mai kyau ba, don haka tun asalin wanda za su ba da bashin kashe mu raba ake yi. A karɓo wannan bashin a zo da shi a raba kuɗin. Ai duk an mana wannan bashin kuɗin makamai, bashin kuɗin kaza, duk ba an yi wannan ba. Wannan masifa ce ga ƙasa. Amma irin wanda ire-iren ku misali 'yan boko za ku hanga, inda za a saurare ku matasa da kuka yi karatun boko ko karanta abubuwa na zamani, ai za ku kawo ideas da yawa irin wannan. Yanzu inda wannan sukuk ɗin ya yi ƙarfi, zan iya tuna sanda aka kawo wannan tsarin sukuk, arnan ƙasar nan ba yadda ba su yi faɗa da shi ba, wanda ba musulmi ba a ƙasar nan sun ta faɗa da abun kamar wani abu ne na musulunci. Da zaran abu an ce ba ruwa ko kuma ya yi kama da musulunci sai su yi faɗa da shi. Amma yanzu sun fi kowa shiga, kamar yadda suka cika Jaiz Bank yanzu. Jama'a muna gane wannan? Kamar manyan bankuna su haɗa kuɗi su ce sun yi hanyar Kaduna zuwa Abuja, amma an sa tollgate biyu a zuwa, tollgate biyu a dawowa. Duk wanda zai wuce naira dubu dubu ko 500 500, ai za a iya haka, ta yadda za a mai da kuɗi kuma zama ana maintenance. Don idan ba a maintenance, ba a gyara kwalbati ba, ai lalacewa zai yi. Ƙasan nan Allah ya azurta mu da masana tattalin arziki, muna da 'yan boko matasa, dama ce ba a ba su, sai mutum ya cika da ilimin boko da sanin tattalin arziki da dubarun yadda za a ci gaba. Haka zai zauna da iliminsa haka ne shi kaɗai a gida har mutuwa ta same shi.
Ka fito da shi malam kake kaza su kinka kafin ka zo. Saboda ba sa so ka amfani ƙasar, su suke so ka amfani. Na biyu kuma maganar da kake so malam.
Eh.
Kamar yadda kai maganar Saudi, gangan man da ake samu a Najeriya da kuma Saudi. Da yawan mutanen mu da yawan mutanen su, da yadda muke rayuwa da yadda suke rayuwa, da yadda muke kallon rayuwa. Da ruwan ma da muke yi, ya muke yi, ya muke wanke. Shi ma daga cikin ilimin da ya kamata mu koya mu sani.
Eh.
To ita rayuwar da muke kamar da kake faɗa, ban san yadda zan ma iya kwatanta ba, kwatancin da zan yi shi ne ba mu san ciwon ta ba.
Eh.
Ciwon ta shine mutum da zai je ɗauko ma kanshi abin da ya san bai iya ba.
Haka ne.
Sai ya ɗauko abin da zai koma ya ɗora wa mutane fitina da nauyi da damu mutane da damu kanshi.
Wato asalin matsalanmu ya samo asali ne daga wajen tsara dokoki. Ita doka ita ke tafiya da ɗan adam. Misali yanzu ƙasa ta ce za ka iya haihuwan 'ya'yan da kake so, amma da sharaɗin kowane zai yi karatu. Idan ba su yi karatu ba, doka ce a ƙasa za a kama ka. Ka yadda eh, sannan ita kuma ƙasar ta ɓullo da hanyoyin ba da aikin yi.
Misali, yanzu yadda ake samun aikin yi a Saudiya ba ɗaya ba ne da Najeriya, domin can kullum cikin gine-gine ake, cikin hanyoyi ake, cikin hotel-hotel, cikin gidaje. Gwamnati ta ce za ta yi ginin gidaje 10,000. A cikin gida 10,000 nan, manufar gwamnati shine a samu wadatan gidan zama, ba mu saci kuɗi ba. Kaga nan manufar ta me? Ta saba. To tun nan ƙasar ta mutu. Ya kamata a sanya dokoki: idan yaro maraya ne, ga yadda ƙasa za ta yi da shi; idan yaro kaza ne, ga yadda ƙasa za ta yi da shi. Amma mu a ƙasar mu, wanda ya yi wa ƙasar wahala ma, kalle da yake karewa. Ɗan sanda da ya shekara 35 yana wa ƙasa wahala, shi zo yana ɗaga ganye a titi yana nema a biya shi haƙƙinsa, wai 20,000 ake ba shi a wata. Yanzu wani ɗan adam 20,000 zai ciyar da shi a wata? Kuma ga kuɗin shi a ji.
Magana da kake maka kafin shi shiga aikin ɗan sanda, mutum nawa yake biya samu aikin kafin?
Duk wannan matsaloli ne wanda in za mu muƙarana. Wannan ya faru a can Saudiya ɗin ne. Ɗaya daga cikin mutum ma baƙi ne, asalinsa dai namu ne ɗan Afirka, amma haihuwar can. Yana da 'yan anininsa biyu ko uku in zan iya tunawa. Sai aka samu rahoto cewa ga ɗaya daga cikin shugabanninsu ya zo, 'ya'yan gidan sarauta. Sai aka ce an samu 'yan ta'adda, amma 'yan sanda su sa idanu, suna shirin kashe wannan shugaban. Wannan ɗan sandan yana cikin waɗanda suke intelligence kuke cewa ko? Sai ya sa idanu ta ina ɗan ta'addan nan zai bullo ya faɗa wa shugaba. Ɗan ta'addan nan ya sa bom a jikinsa, sai ya tunkari wannan ɗan gidan sarauta a wannan babban taro da ake. Wannan ɗan sandan sai ya rungume shi, suka yi ta kokowa, sai bom ya tashi da su, sai suka mutu tare. Kaga yanzu ai ya salwantar da ransa wajen kare shugabansa ko? Farkon abin da aka fara yi, aka zo aka karrama shi, aka yi masa janazan mutunci, aka girmama shi. Ɗansa ɗan ƙarami da bai wuce shekara 10 ba, aka ɗauko rigar ɗan sanda mai aninan uban aka sa mai, aka ci gaba da bashi albashin uban, aka bashi mota Prado, aka bashi abubuwa. Wato suka ɗauki nauyinsa wanda la yakhsha alal mustaqbal, baya tsoron gobe, saboda ƙasa ta riga ta ɗau nauyinsa. Mi ke hana wani gobe shi ma ya runguma a mutu? Amma a nan ya za a yi rungumo ni in mutu, ya za su shi wahala. An fahimci inda matsalar take? Ita Najeriya ƙasa ce da take buƙatar a koma a zauna a sake yi mata tsari. In ba a canja tsarin ta ba, yanzu duk waɗannan almajirai da kake gani bisa titi ba fa wai marayu ba ne, suna da uba. Uban ne kawai ya ɗauko su ya kawo su titi su bara. Wannan kuma laifin gwamnati ne. Idan gwamnati ta ce a bari, gwamnati wasa ce? In ta ce a bari, dole a bari. Ya aka yi ka ɗauki naka kai? Ya aka yi na ɗauki nawa? Ya aka yi wannan ya ɗau nashi? Shi wannan me yasa ya ƙi ɗaukan nashi? Wani mataki aka ɗauka a kansa? Dole gwamnati ta zo da policy mai kyau, ba wanda zai takura wa mutane ba. A'a, kana so ka yi kaza, eh to amma ga dokokin. Sai ka duba ka ga za ka tsare, in ba za ka tsare ba sai ka kwana. To mu ƙasan mu an batta ne, in ka ga doka mai aiki ita ce wadda za ta taɓa mutuncin shugabannin. Eh, to bari in dawo kanka kafin. Eh.
Malam, Allah ya kara lafiya.
Amin wa iyyakum.
Zancen kuɗi ko interest.
Eh.
Magana. Haka yake. Tsarin kasan tun farko yadda ka ce ba kawo addini tare da shi ba.
Eh, ai baka isa ka yi ba ne. Misali yanzu ba dole akwai Central Bank ba? Ita kuma tana ta'amuli da riba. To ita kuma Central Bank tana linkin ɗinta da World Bank. Wato su Turawa bala'i ne. Duk yadda za a yi ka kafircewa Allah sai sun yi.
Shi ne kawai.
To su kuma mutane idan suka samu kansu ƙarƙashin sharri, tunda su ma ba su da manufa mai kyau, ba sa nema wa kansu mafita.
Yanzu malam, misali, kamar zan yi antuna around top, kamar last time a Numa ba su ne. Sai kasuwa ne aka dutse. Shaguna haka sai aka ci ya zo minista ya ci gaba da yana yi revoking ɗinsu.
Eh, ana son kuɗi.
Aka yi revoking. Daga baya aka ce to za a je kana ciki ba shagon ka ne, amma wanda high pay price, wanda kudinsa ya hau, kai ka zo ka taya, wannan ya taya, duk wanda ya je sama shi za a sayarwa.
Eh, irin da tsarin Turawa ɗin na zalunci.
Turawa ne aka zo da shi tsantsa ne Yahudanci. Mutum ne shagon ka ne kana ciki, wannan ya zo ya taya miliyan 2, wannan ya taya 3, highest payer shi ya sayarwa. Amma in ka yi sa service charge ne da sunan ka ne, to wannan alfarma ɗayan da za a yi kenan, kai kake biya service charge kuma da sunan ka za a bar ma. Ba wannan sharrin take ba.
Da aka yi revoking, in ma an bar ma naka ne, to baka da time din. There was last time din da shi El-Rufai yake mulki, yana minista kenan, shi yayi wannan abu. Wannan lokacin 2.5 ba ƙaramin kuɗi ba ne.
A ƙwarai, ko yau ma.
Yauwa.
Ko yau ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Time din sai ya kasance kuma ga Aso Savings and Loans. Sai aka ce da mu ƙalubale da musulman suka shiga, malam, ba kaɗan ba ne cikin musulman. Mun shiga wani yanayi. Gashi in ka je banki aka ce ku je ku tunkari Aso, duk wanda yake so ya siya shagon sa bai da kaya. In ka je ka tunkari Aso, sai ya ce ma ga 2.5 za su baka, amma ga interest.
Yauwa.
Kuma sai ka ja baya kana tunani kai musulmi.
Kai musulmi ne.
Ci interest.
Ga kuma kaza.
Su ko abokanan zaman mu sai su ci, su zo su biya.
Haka ne.
Su biya naka, su biya nasu. Kuma wanda ya dora muku wannan musulmi ne. Kwamiti na malamai sun je sun nuna maza, suka ce ya ƙone, ya ce tsari ne ya kawo.
Eh, tsari ne. Wato ita tarbiyya.
Tsari ɗaya da kawai aka samu. Daga baya musulmai suka yi muhawara. Shagona ne. In ba zan iya biya ba, ma zuwa abokina ne sai kira shi. Kana da kuɗi, mu zo mu raba, ka je ka biya, ni da kai sai mu raba.
Shikenan.
Da yawa an yi haka, amma wallahi malam, mutane da yawa sun fice hayyacin su.
Wato tsari na mummunan tsari wannan duk a cikin
Ba yanda zai ya ce irin wannan ma ba kenan, malam, ban kase magana ka ba. Balle ina magana da dan wani, wannan ma kenan, balle magana biliyoyin da ake yanzu kwanan nan, kuɗin da ake so a karɓa shine 23 billion US, 23 billion ina ganin US.
21 Billion dollars.
US billion. Billion dollars ma kenan. To wannan ribanta aka buga, wallahi kusan rabin kuɗi ne.
Ai dama mugun abu ne.
Kuma ko yau yanzu mun yi karatu yanzu Talata, in na ce malam ya ka ce amana na baka, ka zo min da shi Talata, in ya ci gobe kuɗin ya kai Talata, za a ce a ba yarjejeniyar mu ba Talata ba ne, ka ce wata ɗaya. To ai na samu yau zan kawo, za su ce ba za su karɓa ba.
Wannan da muke gani, wato akwai abin da ka karanta littafin can na Jewish Conspiracy da kuma wancan menene yake na Yahuda, Khatar Yahud, duk za ka ga wannan bayanin takhdid ne kuma tsari ne an ɗoro a kai. Matukar kun karɓi dai daga cikin tsarukan nan, ko dai demokradiyya ko gurguzu ko monarchy ko dictatorship ko duk wannan wanda kuka karɓa, za ku samu wannan matsala. Misali, kaga an sha zuwa ga wace fatawa ya kamata a bayar, ya ya kamata. Wannan musiba ce. Kuma ƙasar da musulmi suka fi yawa, kullum musulunci ci baya yake a ƙasar, saboda babu wanda zai tsaya magana a kansa, yana tsoron ma kar a ce shi musulmi ne. Alhali idan abu mai kyau ya zo wanda babu ruwa a ciki, yanzu in ka je Jaiz Bank, yana ganin kusan inyamurai na nema su rinjaye inyamurai. Me yasa? Saboda sun ga ah, wannan ba cuta ba cutarwa. Amma da faɗa suke da Jaiz din lokacin da aka kawo shi, ba faɗa suke da shi ba, yanzu sun dawo. Haka wannan sukuk, kafin su fahimta suna ta zagin abin, suna suka, an zo musu da shari'a. Wai sukuk da za a yi titi, wai titin ma shine shari'a.
Fanta su da fanta musulunci, su musulunci ne ba sa so.
To sai suka yi ta faɗa da shi. Daga baya kuma yanzu sun fi kowa jari a ciki.
Eh, su to ai
Sun fi kowa jari yanzu. So shi musulunci tsarinsa babu cuta ba cutarwa. Shi kuma tsarin Yahudu mun riga mun san yanda yake. Don haka abin da mu muke kullun kira magana abin nan khulasatan, tsakani ga Allah, irin wannan yanayin da duniya ke ciki, idan ƙasar ku ta ci gaba da cin bashi, wallahi sai kun rasa inda za ku tsoma kanku. Muna ganewa? Hatta su ya su turawan suna nan yanzu. Daga ciki akwai ko ƙasar Faransa ce ta durƙushe a satin nan saboda irin wannan mugun bashin. Daga cikinsu dai akwai babbar ƙasa ɗaya ta durƙushe, bala'i na nan yanzu ya kunno kai a ƙasar. Wallahi mu ci gaba da addu'a.
Su ba kan bashi ba ne, su a inda suke ƙwace kuɗi ne mutanen suka sami yanci. Inda nan muke ƙwatuwa mu zo mu rayu, to yanzu ba wannan hanyar. Na za mu je?
Kamar yadda ƙasashen Afirka suka zo.
Yanzu mu da ake mana, mu ma ɗan ai abin da ake masaura kusan shi ake mana, sai dai kowane da irin nashi salo. Yanzu mu ma da za a dakatar, duk wanda yake aiki can inda ake haƙan mai zai gaya maka wannan. Akwai mai shiga record, akwai wanda shi bai shiga record.
Ba na kuma da kuka tuno kowa kira da kuka tuno kuna da alƙawari da su kashin za su ɗauka ɗan za ku ɗauka. Sannan kuma wanda suke mulki kai kake sa su ke sa su. In kai ka sa to ai za su zama buƙata, to amma su suka sa fa. Ka ta ma ƙarfin za ka iya sa su.
La hawla wala quwwata illa billah. Wato malam, ba yahude bala'i ne. Ba yahude bala'i ne. Shi yasa duk yadda za a yi yazdadu ginan, wanda ba shi ba yazdadu faqara. Masifa ta yawa, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma dai awwalan wa akhiran, yanda Annabi ya ce na roƙon Allah ya tsare shi daga bashi ko, mu ma muna roƙon Allah ya tsare mu daga bashi. Allah ya tsare ƙasar mu daga bashi. Allah ya kwato ƙasar mu daga hannun maciya bashi. Har gobe muna wannan addu'a. Ba mu da buƙata a laftawa ƙasar mu bashi da zai danne kafaɗarta ya hana ƙasar motsawa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To.